Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai na faɗin duniya, barkanmu da wannan lokaci. Saƙo ne wannan zan yi shi, ko kuma in ce faɗar ra'ayina ko matsayata game da wannan hali da Sheikh Abdul Jabbar yake ciki da kuma magoya bayansa 'yan Ashabul Kahfi. Abin da kuma yasa zan yi wannan bayanai, sakamakon abin da na ji daga lauyoyinsa a jiya, ko kuma in ce daga lauyansa a jiya. Duk da lauyoyin ne suka faɗi haka, amma mutum ɗaya ne ya faɗa, ta yiwu kuma ba haka ne ra'ayin sauran ba, kuma ba haka ne ra'ayin sauran jama'ar Ashabul Kahfin ba, ko kuma ba haka ne ra'ayin shi Abdul Jabbar ɗin ba. Amma wanda yake magana da yawunka, in ya faɗi magana, to dole za a jingina maka, wanda kuma ba mamaki haka duk shine ra'ayinsu baki ɗaya. Abin da yasa zan yi wannan magana, ni da nake da suna Naziru Haƙilu, ina ba da iya bakin ƙoƙarina wajen kariya ga Sheikh Abdul Jabbar cikin halin da na ga abin da bai aikata ba ana ƙoƙarin tursasa shi a kai, ana ƙoƙarin hukunta shi a kai, wanda ni nakan yi wannan bayanai ne tsakanina da Allah, kuma abin da ni na ga ya bayyana gare ni, kuma har kullum ni na sani kamar yadda Allah ya faɗa, to haka shine in mutum yayi zai zauna lafiya. Cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kyamar waɗansu mutane ya hana ku son ku yi musu adalci. Ku yi adalci shine kusa ga jin tsoron Allah. Wanda ya adalci akan koma waye, to shine yake jin tsoron Allah. Amma kuma wajen yin maganan nan kana da dama kuma kai shiru. Saboda haka idan abu ba tambayar ka aka yi ba, ko da kai ka sani kuma ana ta can ana ta gaddama, in ba a zo an tambaye ka ba, kana da damar ka ja bakin ka kai shiru. Shine matsayar da zan tsaya a yanzu. Zan ja bakina in yi shiru kan lamarin Abdul Jabbar ɗin nan, gwargwadon ni abin da nake gani, nake ɗan luratarwa, nake tunanin jama'a da waɗanda suke ƙoƙarin hukuntawan da masu zigawan za su ji tsoron Allah su daina ziga, kuma masu hukuncin za su daina ɗaukan matakin cewa za su hukunta ɗin. Amma sakamakon wannan saƙon na lauyoyin da na ji ya gamsar da ni cewa in ja bakina in yi shiru ma ya fi mu. Domin har kullum duk wanda kake son ka karewa sharri, ka karewa ƙazafi, sai ka ga shi ma mai yin sharri ne, shi ma mai ƙazafin ne, to bai da amfani ka tsaya kana ɓata lokacinka a kansa. Abin da ya sa ko na faɗi haka, abin da mu muka lura game da Sheikh Abdul Jabbar da 'yan jama'ar Ashabul Kahfi, malamai waɗanda suke da saɓani da ra'ayi da 'yan Ashabul Kahfi da malaminsu, su suke tunzura gwamnati, suke tunzura jahilai da su tada hankalinsu, kar su tsaya ma su bi a hankali ko su bincike ko su yi wani a'a, kawai su tada hankali su wulaƙanta jama'ar Ashabul Kahfin. 'Yan jama'ar Ashabul Kahfin su ma ba su yadda ba, sai a gansu yau gobe sun ɗauko makami, a zo ana sare-sare, ana kashe-kashe, a kashe wanda aka kashe, a ƙyale wanda aka ƙyale, wanda ya gudu ya gudu, a tozarta su. Ƙarshe Kano yaƙi ya cakuɗe, hankalin al'umma ya ɗaga. A zatanmu yin hakan shine wa'incan ra'ayin mutane, mu kuma mun tabbatar hakan ba mafita ba ne. Shi yasa kullum sai mu janyo hankalin gwamnatin da cewa ta ji tsoron Allah, malaman su ji tsoron Allah, su kuma wa'innan su yi haƙuri akan abin da ya same su, domin kar su ɗau mataki da hannunsu. Saboda me? A gudu tare a tsira tare. To amma irin wannan shine ake wa maluman addinai, wanda duk mun sani. Duk wani malami da kaji an yi gaddama da shi ko an yi faɗa da shi ko an samu jama'arsa sun ɗauki makami, to ba wai haka kawai ne ya zamo malamin ya je ya fara yaƙan mutane ba. Dole sai ka samu mutanen malaman da suke da saɓani da shi su za su ta ziga hukuma har hukuma ta ce za ta ga bayan shi, shi kuma ya nuna ba zai zauna yana kwance a zo a kashe shi ba. Wannan shi yake sa a yaƙi kan addini. Duk inda ka ji an ce malamin wani malami da hukuma suna faɗa, to hukuma ba haka kawai ta zo kama shi ba, ba kuma haka kawai ta zo kashe shi ba. Jama'ar garin ne, wasu jahilai, wasu malamai suka tunzura hukumar, ita kuma ta zo yin aiki bisa jahilci a rufa ido. To in ta zo yin wannan ɗaukan hukunci Na kama karya. To su kuma jama'ar da aka zo yi hukunci a kansu, in ba an samu sa'a ba, ba su yi haƙuri ba, ko kuma an ƙure su har haƙurin su ya ƙure, sai ka ga sun ɗauki makami an zo ana faɗa da hukuma. Ƙarshe a zo a ce mutanen ne suke faɗa da hukumar haka kawai, alhalin ba za a faɗi gaskiya ba. To shine haka muka ga irin hakan yake neman ya faru a Kano. Shi yasa muke ta ba da shawara da hakan kar ta faru. Allah ya tsare mu daga nan hakan. To amma abin da yasa nace zan yi wa'innan maganganu da zan yi, sakamakon na gano su ma lauyoyin irin masharrantan malaman ne, yanda ka san malaman majan sun zamo masharranta masu ƙazafi, to haka su ma lauyoyin suke masu sharri masu ƙazafi. Yanda ya zamo malaman da suke son su tunzura jama'a sun ƙaƙalo sharri da ƙarya da ƙazafi suke son su kada Abdul Jabbar, haka su ma lauyoyin suka ƙaƙalo sharri da ƙazafi suka yaɓawa mabiya Ƙur'ani. Ga abin da zan faɗa kuma wanda zai zame muku shaida. A bayanan da suka yi jiya na 'yan jaridu wanda suka ba 'yan jaridu, lauyan da yake magana, ku ji abin da yake faɗa da harshen Turanci, sannan in fassara shi ku gane shi ma masharranci ne irin malaman. Shi yasa bai da amfani taya masharranci kare rigima, bai da amfani taya mara gaskiya kare gaskiya. Ko da wannan abu gaskiya ne, sai ka gano shi wanda zaka taya shi ma maƙaryaci ne, to bai da amfanin taya shi kare ƙaryar a fahimta ta. Saboda haka ni in Allah ya so ya yadda, in za a wulaƙanta Abdul, in za a wulaƙanta mutanen shi, in za a daina, in duk wani wanda yake da alaƙa da su za a ga bayan shi, in Allah ya so ya yadda. A yanda dai na fahimci wannan magana, in dai haka su ma jama'ar suke, ban ƙara tofa bakina cikin lamarinsu. In Allah zai bani ikon in sake yin magana a kansu, to na yi a lahira. Amma a duniya daga yau zuwa yau na janye, na kulla bakina. Duk wani abu da na sani na gaskiya ne, na ƙarya ne, na sharri ne aka yi musu, na tabbatarwa ne su suka yi ko duka ba ruwana. Ba zan ce sun yi ba, ba kuma zan ce ba su yi ba. Bai yiwa abin da ba su yi ba a zo a ce sun yi, in zo in ce a'a ba fa su yi ba, ba ruwansu, wannan kakku musu sharri.